Muke Labari TV. Muke Labari TV. Muke Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Al'ummar Burkina Faso na rayuwa cikin ɗarɗar shekaru 3 bayan juyin mulkin ƙasar. A cikin shekaru 3 da Kyaftin Ibrahim Traore na Burkina Faso ya kwashe yana jan ragamar ƙasar, gwamnatin mulkinsa ta rufe bakin masu suka ta hanyar kame 'yan adawa ko kuma tilasta musu shiga tawagar da ke yaƙi da ƙungiyoyin masu tayar da ƙayar baya. Traore mai shekaru 33 ana ganin yana ƙoƙarin amfani da salon mulkin tsohon shugaban ƙasar Thomas Sankara, wanda ya yi ƙaurin suna wajen yaƙi da masu ɗauke da makamai, sai dai bai ɗauki dogon lokaci da aka kashe shi a wani juyin mulkin shekarar 1987. Duk da ƙoƙarin rufe bakin masu sukar gwamnatin soji ta hanyar yi musu barazana, Kyaftin Ibrahim Traore ya bayyana ƙarara manufofinsa na ƙin jinin mulkin kama karya, sai dai ana ganin ya gaza neman afuwar al'ummar Burkina Faso saboda rashin basu damar ci gaba da dangwalar roman mulkin dimokuraɗiyya. Da dama daga cikin al'ummar wannan ƙasa da kamfanin dillancin labarai na AFP ya tattauna da su sun bayyana irin yadda suke fuskantar danniya da babakere a ƙarƙashin Traore, daidai lokacin da ƙasar da ke yammacin Afirka ke fama da tashe-tashen hankula na tsawon shekaru fiye da 10. Binciken AFP ya gano cewa jama'ar wannan ƙasa a cikin ɗarɗar ɗin furta duk wata kalmar da ta danganci siyasa suke, maimakon hakan suna furta kalamai ne da suka shafi harkokin wasanni da al'adu. Amma da zarar ka fara maganar siyasa a wurin taron jama'a, to kuwa ba za ka ji aman muryar kowa ba, kai hatta ko da a cikin iyalinsu ne, kowa hattara yake da ɗan uwansa. Domin yayata manufofin Traore, gwamnatin mulkin sojin ta ƙarfafa wa 'yan Burkina Faso masu shekaru 10 zuwa 15 ƙwarin gwiwar halartar sansanonin horo na soji da sunan kishin ƙasa. Kai duk wani matashi ɗan ƙasa da ke fatan shiga jami'a dole ya karɓi horon soji na tsawon wata guda. Ko kuma da alama wannan tsari na samun karɓuwa a tsakanin matasan ƙasar. Gwamnatin mulkin sojan dai ta dage cewa ta samu nasarar ƙwace fiye da kashi 72 na yankunan ƙasar daga hannun masu ɗauke da makamai.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.